أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a irin ni'imomin da ya yi mana, ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda yake masallacin Al'ihsan Muhammad Muhammad Ebenu Hotoro GRA a garin Kano, a wannan yammaci na ranar Alhamis wanda ya kama 2 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda shi ne ya zo daidai da 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. Idan muka leƙa taskar tarihi a rana mai kama irin ta yau, wato 2 ga watan Ramadan, amma za mu waiwaya shekara ta 114 daga hijira, wani gagarumin yaƙi wanda tarihin addinin Musulunci da tarihin nahiyar Turai ba zai manta da shi ba ya afku. Wannan gagarumin yaƙi lalle haƙiƙa yana da kyau dukkanin musulmi ya san wannan yaƙi da darussan da suke cikinsa. Yaƙi ne wanda nahiyar Turai ba za ta manta da shi ba, a gefe guda kuma yankin Andalus ba zai manta da wannan yaƙi ba. Wannan yaƙi shi ake ce da shi yaƙin Balaɗu Shuhada'i ko kuma yaƙin Buwaite a wani ruwayar ko a yaren Turai. Wannan yaƙi yaƙi ne daga jinsa kasan an samu shuhada'u waɗanda suka yi mutuwar shahada a cikinsa, domin an kira shi da Balaɗu Shuhada. Babban jagora, jarumi, tabi'i mai tsoron Allah, Abdurrahman Algafiki rahimahullahu ta'ala, shi ya jagoranci wannan yaƙi, wanda wannan bawan Allah taƙi yana ɗaya daga cikin mutanen da sunansu ya dawwamu a tarihin addinin Musulunci. Sai dai abin takaici, da yawan mu ƙila ma yau muka fara jin wannan suna, balantana ma mu san irin gudunmowar da ya ba wa addinin Allah. Wannan babban tabi'i sunansa Abdurrahman bin Abdullahi bin Bashar bin Sarim Al-Ghafiqi. Shine Abdurrahmanu ɗan Abdullahi ɗan Bashar ɗan Sarimul Gafiqi Al-Akki, a gefe guda kuma ɗan ƙabilar Ak, wanda nasabarsa tana komawa ne zuwa wata ƙabila ta Larabawa da ake ce da ita ƙabilar Gafik, wanda wani ɓangare ne na ƙabilar Ak da take yankin Yemen, wanda dama Yemen yawancin tushen Larabawa na asali daga Yemen ne. Da za ka koma tarihin Larabawa za ka samu lallai hakika suna da alaƙa dumu-dumu da ƙasar Yemen ta yanzu, wanda yanki ne da ɗaɗɗe a wajen tarihi. Wannan babban tabi'i ane masa alkunya da Abu Sa'id, kuma ya kasance yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai waɗanda suka kwankwaɗi ilimi a wurin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai haƙiƙa duk mutumin da ya samu tarbiyya a hannun sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to lallai ba abun mamaki ba ne ya zama nagartacce mutum nagari. Shi yasa wannan tabi'i In kana bayaninsa, mutum ne adali, mai tsantseni, mai haƙuri, mai adalci a bisa talakawansa, wanda yake ba da al'amura, yake taimakon al'umma duna intizari ayi muƙabil, ba tare da yana jiran sai an ba shi wani lada ba. Babban malamin tarihi al'imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala yana faɗa dangane da wannan babban tabi'i jarumi a cikin ƙasaitaccen littafinsa na Siyaru a Alamin Nubala, ya ce Abdurrahman bin Abdullahi Gafiki, sai ya faɗi wannan suna nasa, sai ce Amirul Andalus, sarki ne a Andalus. Na sha faɗar Andalus shine ƙasar Spain ta yau gaba ɗayanta, da wani ɓangare na ƙasar Faransa, da wani ɓangare na ƙasar Portugal. A wancan lokacin su ake cewa Andalus. To Imamu Zahabi ya ce sarki ne na Andalus, wa amiluha li Hisham bin Abdulmalik, sannan ya zama ma'aikaci ko gwamna na Andalus ta fuskar khalifan nan na daula ta Bani Umayya, Hisham bin Abdulmalik. Daga nan Imamu Zahabi sai ya fara bayaninsa cewa shi ma ya yi ilimin hadisi, ya rawaito ilimin hadisi daga Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhuma. Sannan Abdulaziz ɗan Umar ɗan Abdulaziz shi kuma ya yi ruwayar hadisi a wurinsa, haka nan da Abdullahi bin Iyad. Sannan Imamu Zahabi ya ci gaba da cewa wa zakarahu Ibnu Bashkawal, ɗan Bashkawal ya ambace shi a cikin waɗanda suka shiga Andalus daga cikin tabi'ai. To kaga shi Abdurrahman Al-Gafiqi tabi'i ne, kuma ya kasance daga cikin mutanen da suka fara shiga Andalus a farko-farko. Ai Andalus asalinta ba garin musulmi ba ne, ba ƙasar Laraba ba ce, tana yankin Turawa. Farkon wanda ya fara jefa ƙasafarsa a Andalus shine Ɗarif bin Malik. Ya zama ya fara shiga, ya gano me yake wakana Andalus. Daga sannan sai Musa bin Nusair sai ya aike da Ɗarik bin Ziyad a matsayinsa na dakari kwamanda da manyan jarumai, suka shiga Andalus suka fa yaɗa daina musulunci. To shi Abdurrahman Al-Gafiki ya bi tawagar Musa bin Nusair, domin bayan da Ɗarik bin Ziyad ya shiga Andalus, sai Musa bin Nusair ya ƙara jaddadawa, ya todo wata rundunar, aka ƙara buɗe birane a shekara ta 93 daga hijira. To Abdurrahman Al-Gafiki yana tare da shi. To ana nan bayan lokacin da Umar bin Abdulaziz ya zama shine halifan musulmi a Syria. Kada ku manta, daular ta musulunci tana Syria, babban birnin shine Damascus kenan. Amma ƙasashen da suke ƙarƙashin daular musulunci sun taho har nahiyar Afirka, har Andalus. To Andalus tana ƙarƙashin halifanci na Umar bin Abdulaziz, wannan khalifa adali. To a lokacin sai Umar bin Abdulaziz sai ya aike wani gwarzo, wani jarumi mai tsoron Allah da ake ce da shi As-Samah bin Malik al-Khawlani, wanda wannan As-Samah ya kasance gwamna na farko-farko a Andalus. Ya tura shi a cikin watan Ramadan shekara ta 100 daidai daga hijira, yau shekarar 1300 da ta wuce. Sannan Umar bin Abdulaziz sai ya ce wannan gari na Andalus, maimakon ya bi gwamnan Afirikiya, gwamnan Afirka da ke Morocco da ke Kairawan, saboda muhimmancin Andalus, sai Umar bin Abdulaziz ya ce direct gwamnan ya dinga amsa umarni daga fadar shugaban ƙasa daga Syria wurin Umar bin Abdulaziz. Wanda shi As-Sama bin Malik Al-Khawlani dama ya ji labarin Abdurrahman Al-Gafaki, ya ji mutumin kirki ne, kuma ya ji yana ɗaya daga cikin mutanen da suke a zauna Andalus, kuma tabi'i ne, kuma ya san cewa ya abokanci sahabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsoron Allah nan Mai ƙoƙarin kwatanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wato Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma. To Sam sai ya ji cewa Abdurrahman Al-Ghafiqi yana zauna a Andalus. To lokacin da ya je sai ne musu zauna da shi, da ya gan shi ya yi ma'amala da shi, sai ya ga cewa ashe ganinka ya fi jinka ne, ma'ana labarin da yake ji na nagartarsa da takawarsa ashe ma kaɗan ya gani sai da ya ma'amala da shi. To a lokacin sai Samh ya ce zai ba wa Abdurrahman Al-Ghafiqi mulki, ya naɗa shi gwamna na wani ɓangare na Andalus. Amma da yake ba mulkin ne a gabansa ba, Allah ne da manzansa a gabansa, sai ya ƙi. Sai ce da shi, ya gaya masa wata kalma shahararriya, ya ce innama ji'itu lil jihad, ya ce ni na zo ne domin ne jihadi, abin da ya sa na bar Sham na taho Andalus kenan. Da haka a lokacin sai ya tarayya da shi a dukkanin yaƙoƙin da ya yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa sai Andalus sai ta gyaru, ta yi kyau, musulunci ya yaɗu a hannun Samh bin Malik al-Khawlani, wanda sai ya yi yunƙuri ya ce to ya yi wata azama da niyya sai ya buɗe dukkanin garuruwan Turai irin su Faransa, irin su Almaniya, Germany kenan, da su Ingila da suka rage. Ya ce sai ya kai musulunci wa'annan nahiyoyi. Ya ce kai sai ya ma shiga ta wajen Switzerland, ya kewayo ya shigo Turkiya, birnin Kustantiniya ta ɓangaren yamma, maimakon ya shigo shi ta ɓangaren gabas. Lokacin da sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinga yunkurin buɗe Kustantiniya, duk ta ɓangaren gabas suke shigowa, amma shi da ya shigo Andalus sai ce ta baya zai shigo ya buɗe Kustantiniya, domin harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kansa cewa wallahi sai kun buɗe Kustantiniya, kuma madalla ga sarkin, a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, madalla ga rundunar. Shi yasa shi as-Samh ya ƙoƙari ya biyo ta baya. Ka ji malam wannan jihadi da zuciya wacce take ƙoƙarin yada addinin Allah, wanda manufarsa shine wannan kogi da ake ji da shi al-Baharul Mutawassit, shine Mediterranean, ya mai da shi cewa kogin da dukkanin gaɓoɓinsa su zama cewa musulunci ake a wannan wurin. Da haka lokacin je sai tara runduna, sai suka danna suka tafi Faransa. Kuma a lokacin suka ci karo da wani birni na farko, suka buɗe wannan birni, suka tarwatsa mutanen, suka mai da shi birnin da ake la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai suka nufi birni na biyu. To a lokacin ne sai shugaban Faransa Sharmatel da ya ga abin da ya kawo masa farmaki, sai ya kai kukansa wurin nahiyar Turai gaba ɗaya, ya ce a kawo masa ɗauki, ga Larabawa nan musulmi sun zo da Barbar za su cinye ƙasashen Turai su mai da su musulunci. To a lokacin ne sai Turawa suka haɗa runduna mai tarin yawa daga kowane ɓangare na ƙasashen Turai. A lokacin aka yi wani yaƙi tsakanin musulmi da Turawa a daidai ƙofar wani gari da ake ce da shi Toulouse, wanda na ji Toulouse ɗin yana cikin Portugal. Allah kuma ya ba wa Sama nasara ta yanda yana wannan yaƙi, to sai aka cillo wani mashi da wata kibiya wanda wannan ce ta jawo ajalinsa. Sai kwamandan kwamandoji, jarumin jarumai, ya faɗi ya mutuwar shahada. To wannan ne sai sa sai jikin mutane sai ya mutu, al'ummar musulmi da suke yaƙin, saboda sun ga kwamandan su yayi mutuwar shahada, sai jikin mutane sai ya sanyi, sai suka nemi su yi saranda, wanda dama Turawa sun ninninka su a yawa. A lokacin sai wannan Ruma suka yi yunkuri su yi wa musulmi su kuwa sallah, suka yi nufin su ƙarar da musulmi gaba ɗaya. Allah maɗaukacin sarki, to a daidai lokacin wannan gwarzon namu da nake tarihinsa, Abdullahi Abdurrahman Algafiki, Allah sai ya fito da shi, wanda mun ce dama shi Sam ya ja shi a jiki, har ya ce zai ba shi gwamna, ya ce shi ya zo Andalus ne domin jihadi fi sabilillah. A lokacin sai ya karɓi ragama filin, sai ya ƙarfafa wa mutane gwiwa, ya kabbara, ya nutsar da mutane, ya sa mutane tsoron Allah. To.
To da ya daidaita tsarin, sai ga cewa a lokacin ba yaƙi ya kamata a yi ba, saboda shi yana da fulanin na yaƙi. Akwai lokacin da in aka tashi ana so ka kai farmaki ne, akwai lokacin ana so ka ja da baya ne. Sai ga a lokacin bai kamata a yi yaƙi ba, don haka sai ya ja da baya, sai ya ce su koma Andalus, su koma Ƙurɗuba hatta a ƙara samun shiri. To bayan da suka koma Ƙurɗuba, sai aka wayi gari babu gwamna a Andalus. To a lokacin mutane sai suka ce, to ai babu wanda ya cancanta su naɗa shugaban musulmi, gwamnan musulmi na wucin gadi a Andalus, saboda halifa ne yake naɗawa. To kafin halifa ya naɗo wani sabon gwamna, sai suka ce sun naɗa Abdurrahman Algafiki. A daidai wannan lokacin, ɗan takaitaccen lokaci ne, amma saboda ya iya mulki kuma tsoron Allah ne a gabansa. Wallahi irin wa'annan ya kamata shugabanninmu su dinga koyi da su. Wai kada ka ce wai tsawon lokaci ne yake sa kai abin kirki, a abin a zuci ne. A ƙanƙanin lokaci in za ka yi gyara, za ka yi gyara. Da haka a lokacin Abdurrahman Algafiki ya zo ya tarar lokacin Kiristoci da suke arewacin Andalus sun fara yin tawaye, garuruwan da aka sun fara ɓaɓɓallewa suna komawa Kiristanci. Da haka sai ya yi wani yunƙuri, sai ya je ya kwantar da wannan tarzoman, ya daidaita sha'anin Andalus, wanda yana da cikin aikinsa da ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ka san ina ba da misali, ina ce maka Andalus, da za ka ɗauki map ɗin Najeriya ka ɗauki map ɗin Andalus, za ka ga iri ɗaya ne. Kawai bambancin mu a Najeriya, kudu shine garin wayanda ba musulmi ba, arewa kuma garin musulmi. To Andalus akasi ne, kudu shine garin musulmi, arewa kuma ne garin Kiristoci. In ka duba irin su Barcelona, duk a can suke, wanda tun lokacin da musulunci ya je Andalus, ai bai taɓa cin Barcelona ba. Dama ita can yar Katoliya ce ko ma menene na addinin Kiristanci, haka take. To sai ya je ya tabbatar da wannan yanayi, kuma ya tabbatar musulmi sun ƙara ƙwato waɗannan garuruwan. To lokacin da Umar bin Abdulaziz, halifa a Siriya, ya ji labari ga Abdurrahman Algafiƙi abin da ya yi, kuma cewa ga Rumawa nan suna shiri daga Faransa, daga Turai, su zo su yaƙi Andalus, a lokacin kawai sai ce to ya naɗa Abdurrahman Algafiki, saboda ya ga he is qualified, ya cika waɗannan sharaɗai. Da haka lokacin ya naɗa shi a matsayin gwamna na ainihin Andalus, wanda a lokacin ya zo ya daidaita al'amuran Andalus, kuma ya zama cewa ya daidaita mutane. Malaman tarihi suka ce abin da ya samu nasara shine sai ya cusa wa mutanen Andalus tsoron Allah da kuma ikilasi a aiki. Duk al'ummar da ta rasa wannan, to za ka samu al'amuran ta lalace. Duk al'ummar da duk wani mulki da za a, in dai ba za a sawa al'ummar tsoron Allah ba, a daidaita mutane akan bin tsarin Allah, su bi shari'a, a kafa hizba, a kafa dukkan wasu hukumomi wayanda za su daƙile baɗala, to duk abin da za a yi wa mutane, ko mai titi ko mai gada ko mai waye, aikin banza ne a mahanga ta addinin Musulunci. Sai ka daidaita mutane, mutane sun zama suna tsoron Allah. To abin da ya fara yi kenan shine sai ji daɗin mulkin. Amma duk abin da za ka yi, in baka daidaita mutane ba, mutane baka sa musu tsoron Allah ba, ma'aikatan gwamnati baka sa musu suna ikilasi ba, baka daidaita mutane da doka ta satar kayan gwamnati ba, to al'amura za su lalace. Shi sa ƙasashe irin su China da ƙasashen da suka ci gaba ba sa yadda a yi almundahana da dukiyar al'umma. Duk ƙarshen lalacewa ya koma satar dukiyar al'umma, a wawashe dukiyar al'umma, ko wasu mutane don suna riƙe da hukunci su dinga yau kansu budget, suna ba kansu kwangiloli na constituency na wane ne, suna sace dukiyar al'umma, suna ɗan sanwa al'umma kaɗan, dole al'amura su lalace. A China in suka kamu jami'in gwamnati ko wani ɗan siyasa ya yi, kisa suke yi. To sai aka zauna lafiya, ba a sata. Amma yanzu da an yi mu a nan, duk abin da aka yi shi kenan, in sai a ƙyale ka. In ka ga ana farauta ka, to sai kana adawa da gwamnati. Da ka fara adawa da gwamnati, bayan da kai aka yi satar da komai, za a ɗaga ma kafa. Amma kana fara ɗagawa gwamnati yatsa, sai a ce to a turo masa EFCC, a turo masa ICPC, a bincike shi, dama yana da kashi a gindi. To ba ƙasar da za ta ci gaba da haka. Shi sa to abin da Abdurrahman Algafaki ya yi kenan. Sannan me Duk wanda ya ba mukami sai da ya ba wa zawil kifaya, waɗanda suka dace su riƙe abin, wanda za su iya, ba wanda suke da hanya ba. Mu abin da yake lalata al'amuranmu a nan shine yawancin mulki ana ba mutanen da ba su da qualification, ba za su iya ba, ba harkar su bace, amma saboda ɗaurin gindi, saboda su 'yan fati ne, 'yan jam'iyya ne, saboda su 'yan kabilar wanda yake mulkin ne, ko 'yan local government ɗin wanda yake mulkin ne, sai a ɗauka sai a ba su, dole al'amuran su lalace. To shi Abdurrahman Algafiki abin da yake nan kai sai ya ga cewa akwai wasu abubuwa da aka yi ba daidai ba ma. Lokacin da ana jihadi ko ana buɗe Andalus, akwai wuraren da aka ƙwace cocina na nasara kuma ba akan hanyar shari'a ba, domin manzala sallallahu salama ya nuna mana idan za a je yaƙi, idan aka je aka samu mutane sun dukufa a cocinsu suna ibada, manzala sallallahu salama ce kada a taba su, a ƙyale su. To Abdurrahman bin Abdurrahman al-Gafiqi ya gane irin wannan kurakuran da cocikan da aka karɓe su ba bisa ka'ida ba, sai ya dawo wa da wa'annan kiristoci tunda suna ba da jizya ga daula ta addinin musulunci. Wanda daga cikin abubuwan da ba a mantawa da shi a Andalus shine ya yi wata gada a birnin Kurtuba, shine Cordoba ko, wanda ya gina ta a daidai wani ƙorama ko wani ruwa na Ƙurɗuba domin mutane su dinga bi ta kai. Shine fara zuwa da wannan idea tun shekara 1300 da wani abu da ta wuce. Ya yi gada, ya yi fly over wacce mutane za su dinga wucewa ta kan ruwa. Wai ana gaya ma kada ka da wai turawa ne a yanzu technology ɗinsu ya jawo suke yin gada a kan teku ko a'a, tun zamanin daular musulunci duk al'ummar musulmi sun kware wajen wannan abun, wanda ya yi ta ƙasaitacciya. Kuma a wannan lokacin duk kusan nahiyar Turai da ma duniya tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke wonders of the world, abubuwa na ban mamaki, wanda ana ganin cewa wannan ba ƙaramin fasaha aka zo da shi ba ta gine-gine. Sannan a lokacin sai ya daidaita dukkan wani rabuwar kai da ke tsakanin Larabawa da Barbar, domin ya je ya tarar da Andalus akwai Larabawa, akwai Muwalliduna, akwai Barbar, duk ƙabilu ne. Muwalliduna su ne asalin 'yan Andalus, wasu kuma sun karɓi musulunci, wasu kuma suna kan addininsu amma suna shigar Larabawa da yanayi na musulunci. Ya tara akwai Yahudawa, ya tara akwai Nasara, Kiristoci, duk Andalus. Sai ya ƙoƙari sai ya haɗa kansu, shine ya sa musu soyayyar juna, suna taimakon juna, wanda wannan ne ya sa ya samu nasara. Shi sa Najeriya wala in dai ba mu haɗa kai ba, duk wani abu da kake tunani na ci gaba har yau sai ka gan mu mun ci baya, in dai ba a cire mana dukkan wani abu na rabuwa kai ba. Dole al'umma in tana so ta ci gaba sai ta haɗa kanta. Shine dalilin da zaka cewa kowace al'umma sai ta ci gaba. Amma siyasa ce ta Turai mala, Turawa ba su da kirki. Su suka yi wani system, suka ce divide and rule, suka ce ka raba kansu sai ka mulke su. Da suka tashi ƙasashen duniya sai suka raba mutanen da suke al'adarsu da addininsu da zamantakewarsu da irin abincin da suke ci da gidajensu da suturarsu duk iri ɗaya ce, sai suka raba su. Alal misali, Kurdawa kamata ya yi musu ƙasa ƙwaya ɗaya, amma sai suka keta su. Wasu suka bar su a cikin ƙasar Iraki, wasu suka bar su a cikin ƙasar Taki, wasu suka bar su a ƙasar Syria da suka yi mulkin mallaka. Ana sane. Shi sa Kurdawa suke wani yanayi da sun haɗu, saboda sun san tarihin Kurdawa jajirtattun mutane ne, irin su Salahuddin Ayyubi ne wanda ya kwato birnin Kudus daga hannun Kiristoci. To lallai haƙiƙa sun san ba ƙaramin cin nasara za a yi ba, ba ƙaramin musulunci suna zai ba. Suna sanin suka yaka. Da suka zo nan Nijar, in ka kalli 'yan arewacin Najeriya, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi, waye waye, duk za ga 'yan Maraɗi, 'yan da Magaran, 'yan waye, su ne masu kama da 'yan Najeriya, domin musulmi ne, suna Hausa, ko da dai akwai buzancin da waye da sauransu, suna rawani, suna sa doguwar riga, suna abu irin na Hausawa. Wannan ya kamata, to a nan ya kamata a yi ƙasa ɗaya, arewacin Najeriya a haɗa su da Nijar. Amma Tura saboda ƙiyayya, domin kada mu samu ci gaba, sai suka raba mu. Yarabawa kuma in ka koma in ka haɗa su da irin 'yan Togo Da irin 'yan Benin Kwatano, za ga duk irinsu ne, jinsu ne, har karkata hular da waye da sauransu da idanuwan duk za ga iri ɗaya ne. Su ma sai suka ce ba za a haɗa su ba, a yi Benin daban, a zo nan a yi O O O O O a Najeriya, har ma su zo su yi mulki su dinga wahalar da 'yan Najeriya. Suka ce a yi haka. Sannan ka koma ɓangaren shashin Ibo da sauransu, su kuma sun buga ma da 'yan Kamaru, addininsu da 'yan Kalaba da 'yan Rivers da 'yan Cross River da 'yan waye, za ga sun fi dacewa da 'yan Kamaru domin akwai addini iri ɗaya. To duk ana sana aka yi wannan abubuwan. Shi sa wannan yana daga cikin matakin da makiya musulunci suke bi domin su raba kan al'umma musulmi. Kuma kullum aiki suke, ba za su taɓa bari kanmu ya haɗu ba, hatta ta fuskar addini da aƙida da waye da sauransu. Akwai shirin da suke na ƙarƙashin ƙasa, a zuwa ɗauki nauyin wani shaiɗani, wani iblishi, a sa kawai ce bai yarda da hadisai ba, a dinga turo masa kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa. Suna sana ake haka domin a ɓata ran ahalin sunna, a ɓata ran masu san Bukhari da Muslim. Duk ana sana ake haka mana, duk makirci ne. Kai mu kanmu a cikin al'ummar musulmi, in ka shigo ahalin sunnar sai ga ce ahalin sunna ai akwai 'yan ɗariƙa, domin 'yan ɗariƙa ba ka cire su daga cikin ahalin sunna ba, sai dai waɗanda suke kafirci, masu cewa komai Allah ne, masu guluwi. Amma dai 'yan ɗariƙa masu riƙe carbi, masu wazifa ta Allah da Annabi, masu mandiri na Allah da Annabi, duk ba ka cire su daga cikin zumra ta ahlus sunna ba. In ka san abin da kake a ilmance, ka koma littafin Abdulkahir, ina ji ya rasa karni na uku, wajen shekara 1000 da wani, Alfarqu Bainal Firaq da yayi, ai dai ya sanya sufaye a cikin zumra ta ahlus sunna. In ka ga mutum, to wanda ya fanɗare ne akan aqidarsa yake kafirci. Duk mutumin da ya ce komai Allah ne, ya kafirta, ba sufi ba ne, ƙarya yake. Duk mutumin da ya riƙe wani makaluki ya ce shi ne tsaninsa, shi ba ruwansa da Annabi, shi ya riƙe, shi ma ƙarya yake. Ba irin su muke magana ba. To suna sane, in ka shigo cikin mutum za ga akwai ahlus sunna, akwai sufi, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai ahlus sunna. In ka shiga Ƙadiriya ita ma akwai kaza, har a wawo akwai ta gidan kaza, akwai ta kaza. In ka shiga Tijjaniya akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. In ka shigo ahlus sunna ita ma ka ce to akwai Izala, akwai Salafiya. Izala ma akwai ta Jos, akwai kuma ta Kaduna wacce ta koma ta Abuja daga baya. Sannan ka shigo ahlus sunnan kansu sai ka ji cewa ai su ma din kansu a rabe ki. Akwai yan Jami'atul Islamiyya wanda su Madina suka yi, su suna kallon yan Sudan ko wanda suka yi karatu a Najeriya a BUK ko a ABU, suna kallon su ba malamai ba ne. Su ma yan BUK suna kallon su kawai su ma aqida kawai suka sani, ba san fannoni na ilimi ba. Duk haka ake rawan an tashi abu sai ga yan Jami'atul Islamiyya sun ware kansu a cikin ahlus sunna ba ne ke ma magana, su daban suke, su ma wayancan daban suke. To wannan duk ya daga cikin makircin kada a bar al'ummar musulmi ta haɗu a haɗu. Kuma kullum ana taraddi na babu gaira babu dalili a social media. Kada ka ɗauka wai haka aka bamu, wallahi akwai shiri na ƙasa. Wane wane raddi, wane kullum ya sauraka, musamman yanzu a watan Ramadan ɗin ranka sai ya ɓaci, an samu baje kolin raddi, sai an samu topic da za a yi wa juna raddi. To duk al'ummar da take ga wallahi ba za ta ci gaba. Shi yasa lokacin da aka ce wancan mutsiyacin Trump wai zai kawo Najeriya hari, na ce to Allah ya ji kan Najeriya, domin ƙasashen da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya yaransu ɗaya kansa haɗe suke, an kai musu farmaki an ci nasara kansu. To ya ga al'ummar da a cikin gida ma sun kasa haɗa kansu, a cikin gida an kasa haɗa kai. To wannan ba ƙaramin tashin haka bai. To abin da Abdurrahman Al-Ghafiqi yayi, sai ya ga cewa a Andalus akwai Barbar, akwai Muwallidona, akwai Larabawa, Larabawan ma akwai Kaisiya, akwai Yamaniya. Sai ya yi ƙoƙari ya haɗa kansu, ya sa musu kuma ƙaunar juna, shine suka yi aiki, shine sai ya tunkari wannan yaƙi da ya faru a rana mai kama irin ta yau. Ya tattara mujahidai mutum 100,000 domin a je a buɗe Faransa. Daga nan ya tunkari wannan nahiya, ya dinga shiga birni ɗaya bayan ɗaya yana cinsu da yaƙi. Duk garin da ya je sai ya ci su da yaƙi, har sai da ya zo wani gari da ake ce da shi Bodo, wani babban birni ne a Faransa a wancan lokacin. A lokacin aka yi wani gagarumin yaƙi, Turawan nan suka tsaya tsayin daka, masu kare wannan birni suka tsaya suka kare garinsu. Amma saboda ƙarfin zuciya na wa'annan mutanen da Abdurrahman Algafiki ya gina su, aƙidarsu ɗaya, manufarsu ɗaya, suna da teamwork, suka danna wannan gari na ainihin Bodo kuma suka cinye shi gaba ɗaya, sarkin garin aka halaka shi.
To a lokacin ne sai musulmi sai suka samu ganima mai tarin yawa. To a nan matsalar musulmi ta zo. Wannan yaƙi da na ba da labari, yaƙi na Balaɗi Shada, to ga problem ɗin a nan ya zo. Da aka samu wannan ganima, garuruwan da aka buɗe, musamman boda ɗin nan, sai musulmi sai suka raba rundunarsa gida biyu. Rabi suna da makaman yaƙi, rabi kuma sun ɗauki ganima, sun samu ganima mai tarin yawa. Kaga an sami losing na rabin runduna kenan. To wannan ta sa lokacin da suka danna Turai, ita rundunar da take da makamai ita ce a gaba, mai ɗauke da ganima kuma tana bin su. Da suka je, sai Abdulrahman Algafaki sai ya shiga birnin Lyon, da zaka zana faɗan Lyon a ƙasar Faransa, ya buɗe wannan garin. Lyon ya koma ƙarƙashin musulunci. Daga nan ya shiga wasu biranen daban, wanda har sai da ya zo mil 100 ne kaɗai ya rage masa ya shiga birnin Paris na Faransa. A sannan da an samu wannan, to da tarihin musulunci tun a lokacin ya canja, da an ci nasara. A lokacin ne aka yi wani yaƙi wanda yake yaƙin raba gardama. A lokacin sai Sharmatel, sarkin Faransa kuma sarkin Turai gaba ɗaya, sai ya kai ƙoƙon barasa wurin Fafaroma na wancan lokaci da manyan malaman Kiristoci. Tun a wancan lokaci Turai haka suke yi, da abu ya shafe su sai su tafi wajen malamansu na Kiristoci, sai su kai musu ƙoƙon bara. Su kuma suna da faɗa aji, sai su yi kira a cikin mutane, sai mutane kowa ya fito domin ya jihadi. To a lokacin ne sai musulmi suka zo suka tunkari rundunar da shi wannan Fafaroma ya kira, ya ce duk mutumin da je an ba shi aljanna, sayahsilu ala sikkin fil jannati. Haka ya musu alkawari, zai samu sitamfi, zai samu gurbi a cikin aljanna. To a lokacin ne sai Turai gaba ɗaya suka danno. To mun ji rundunar shi Abdurrahman Algafike, gashi sun ragu, ga nauyin ganima. To a lokacin ne sai aka gwabza wani yaƙi, wanda wannan yaƙi lalle haƙiƙa musulmi sun yi rawar gani, har sai da suka zama su ne suke riƙe da possession ɗin, kusan 65 ko 70 possession nasu ne a wurin yaƙin, su suke riƙe da ragaman wannan yaƙin. Sai Turan suka ga cewa lalle in suka bar musulmi aka duk yawansu, duk da sun ninka yawan musulmi, za su yi musu illa. Sai suka yi wani plan, suka ce target ɗin Abdurrahman Algafiki, kada a taɓa kowa. Wancan kwamandan da yake harraka su, da yake nuna musu Allah, da yake tsara su, a kashe shi. In suka kashe shi, to shi ne target ɗinsu. Kuma suka ce wa mutanensu, wannan yaƙin in kuka sake aka cinye ku, shikenan Turai ta koma Andalus, ta koma garin musulmi. Wanda wani masani da ake da shi Joseph Labon yana faɗa, yake cewa lau annal araba istawlu ala Faransa, da a ce Larabawa a wannan yaƙin sun mamaye Faransa, lasarat Baris markazan lil hadara wal ilm, da birnin Paris ya zama cibiya ta ilimi da civilization tun a wancan lokacin. Yace abin da yake ba da mamakin ji Joseph Lobon, kana rajul share fi Isbaniya, lokacin da musulmi suke mulkin Andalus, mutumin da yake yawo a titi, yake yawo a hanya gama gari, ya ce me yaktubu wa yaqra, zaka same shi ya iya karatu da rubutu, saboda al'umma musulmi al'umma ce ta ilimi. Farkon abin da ya fara sauka a Alqur'ani iqra. Dan haka sai yake buga wannan misali, ci gaban civilization din ba ɗaya ba ne. Sai ce me wa ya qarib ash-shi'r ahyanan, wani lokacin ma yana shirya baitukan waƙa common man a Andalus. Sai allazi kana fihi fil waqti allazi kana fihi muluku Europa, a daidai wannan lokaci da zaka koma Europe, Germany, ka je Ingila, ka je Austria, ka je Faransa, zaka samu sarakunansa la ya arifuna kitabata asma'ihim, ya ce ba su san ma yadda za su iya rubuta sunansu ba. Wannan kaga ba musulmi ne yake faɗa wannan abun ba. Da haka dai a ƙarshe aka yi wannan yaƙi saboda ganima da ta yi tsanani, wannan ta sa lalle haƙiƙa a ƙarshe dai sai suka farwa shi Abdulrahman Algafaƙi, wanda yaƙin an fara shi tun a farkon Sha'aban na wannan shekara ta 114, kuma sai da aka yi kwana 10 ana wannan yaƙi, wanda yaƙin bai auku ba sai a rana mai kama irin ta yau aka gama, aka kashe wannan jarumi wanda bai kamata mu manta da sunansa ba. Daga nan ne kuma Sai hankalin Turai ya kwanta. Wannan ta sa kuma musulmi sai aka tarwatsa su da suka ga cewa ga abin da ya faru a lokacin. Sai wasu daga cikin jagororin musulmi sai suka ce a janye, suka zubar da wannan ganimar, suka koma da ƙyar zuwa Andalus, wanda an ce Sharmatal ya yi ƙoƙarin ya bi su, dan da ya bi su to da ya kashe al'ummar musulmi, da ma an daina musulunci a Andalus, da bai shekara 800 ba baya ba. Amma sai ya ji tsoro ko sun masa ƙofar rago ne, sai ya ƙi bin su. To daga nan ne kuma Allah ya kaddara musulunci sai da ya shekara 800 a Andalus, wanda lokaci zuwa lokaci mun ji, kuma lokacin ma za mu ji, wanda dai a rana mai kama irin ta yau wannan jagora Abdulrahman Algafaki ya rasu, wanda lalle haƙiƙa daga nan ne kuma sai burin musulmi sai ya kau na akan su je su buɗe birnin Kustantiniya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansa. Insha Allah za mu ji me ya faru akan Kustantiniya, ya aka buɗe, an buɗe Kustantiniyar, waye ma ya buɗe wannan birnin, waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addu'arsa ta faɗa a kansa. Jibi insha Allah za mu ɗora mu ji ya aka buɗe Kustantiniya. Wannan kaɗan kenan daga cikin taskar tarihi. Idan mun koma ɓangaren tafsiri, jiya mun kwana a ayan nan ta 36 zuwa 39 cikin Suratul Nisa'i, inda muke bayanin waɗannan abubuwa da aimu tarbiyya, ginshiƙan tarbiyya da tsara al'umma, wanda insha Allahu mun fara bayyana bayanai a gaba ta farko, sai muka tsaya saboda lokaci. Yau insha Allahu za mu ci gaba da bayani. Arama, me Allah yake faɗa cikin wannan ayoyi? Na'am. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi masu albarka ya ci gaba da yi wa muminai wasici da kyawawan halaye da ɗabi'u, wanda mun ji jiya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku yi